Kaga wata yarinya.
Ah, so bro, let me go back. Wallahi she touching my hand. Baba ya ga koko ojin ya ci zo mu sauri mu wari. Ka gani?
Eh, to ai na zo neman ka ban same ka ba, yanzu kuma na da cikin school. Ya kake gani da? Ina zuwa, zan kira ka, zan Faruk. Ina su Abdul ne?
Wallahi sabon gansu ba, sai dai a duba cikin makaranta ko za a same su.
Da Allah ka duba min su yanzu yanzu.
Ok, insha Allah.
Ina jiran ka yanzu.
In Allah ya so yadda.
Yanzu yanzu fa ina office.
In Allah ya yarda zan kira su.
Yanzu yanzu fa ina jiran ka fa. Kai, ƙarfe nawa yanzu? Tun ɗazu na sa a nemo min kai. Sai yanzu ka zo?
Wallahi sa tun da nake ta faman neman su, shi kaɗai ma na gani kaga okashan. Ban ga zago ba, ban sani ba ko sun zo ko ba su zo ba.
Dama ku ba ku da mutunci, sai da kuka je kuka samu mahaifin yarinyar nan kuka je kuka mai wulakanci har gida.
Labai mu kuma?
Ku ɗin kun san hakan me ya janyo kuwa? Yanzu ta sanadiyar haka ya cire yarinyarsa daga cikin makarantar nan, kuma magana ta je har wajen shugaban makaranta. To yanzu na rubuta takarda zuwa Student Affairs, dole ne mu maganin ku. Sai mun ɗau babban mataki a kanku. Shige ka bani waje.
Faruk.
A Salma. Salma nake gani haka koko dai gizo nake gani?
A'a wallahi ni ce.
Gaskiya ne, kwana 2 na kika shiga wajen 2 weeks ba na ganin ki a cikin makaranta.
Wallahi mun je bikin ƙawar mamanmu ne Jos, kuma da muka je can sai ɗan zazzaɓi ya kama ni wallahi. Na ɗan sha jiki.
Gaskiya ne, kace kin ji jiki, sister.
Wallahi.
Gaskiya ne, to Allah ya ƙara sauƙi.
Amin amin.
Sai mun haɗe a cikin school ɗin.
Ok, to shikenan.
Godiya nake, Salma.
Sai an jima.
Wallahi lafiya ƙalau.
Ki dai wallahi bari. Ya magana ku jarraba ni bari.
Ba ki gani gaba ɗaya yayi zafi ne?
Ke kin san me yana faruwa ko?
Sai kin faɗa.
Dama Abdul bashi da mutunci.
Yanzu ma kika sani, ai ya fi haka.
Ke dai bari kawai in gaya miki. Ai ni abin da Abdul yayi ya ban mamaki sosai.
Ai ya wuce nan ma in dai wannan.
Salamu alaikum.
Ah, sannu, ya gari? Ya kake?
Wallahi mun ji shiru gaba ɗaya.
Na shigo na ji kuna ɗan tattaunawa. Me ake cewa ne?
Ki san me yana faruwa? Dama Abdul bashi da mutunci.
Au, ke yanzu ma kika fara sani. To wallahi in baki labari, suka Abdul suka je gidan su Fatima hira, baban su ya fito ya ce ‘'yata bata isa hira ba. Suka yi masa rashin mutunci, suka ci mutuncinsa. Ke dai biki gani abin da Wallahi.
Haka aka yi?
Gaskiya ne. Ni ban taɓa sanin haka yake ba shi.
To Allah ke kaɗan ma kika fara gani. In dai Abdul ne a cikin makaranta nan ba yau ya fara ba.
Me ya faru?
Amma kuma abin da ya baban Fatima fa ya ban mamaki.
Baban nata ma bai ƙyale ba.
Bai ƙyale ba.
Ne.
Normal wallahi. Ka san me yake faruwa?
A wasu ka faɗa.
Wai ɗazu ne wai coordinator ya aiko ana kira na. To sai yake yi mun magana dai akan case ɗin wannan yarinyar ne. Nake ce mishi, yake ta ce mun wai cewa baban yarinyar ya zo yana ce musu complain wai akan mun je an yi musu abin da ba kyauta ba, kaza kaza kaza.
To shikenan.
To ni abin da ya ban mamaki kenan, ni kaina ban san yaushe ya zo ba.
Shi kuma coordinator ya zo nema na.
Kai daman ya zo nema, to da bai tarar da kai ba ko sai mu sai ya ce wai na zo.
To me in ya same ni ma me zan ka san kawai hargaji ne banza na wufi ba abin da zai kawai sai daga shi ya gama ka, amma ka san abin da za yi.
Wannan shine kawai.
Shi ma kansa baban yarinyar nan ko inda muka yi masa bai ishe shi ba, dan da ya ishe shi da bai isa ya tako kafa ya zo kawo kara ba.
Ni ma abin da na gani kenan.
To yanzu abin da ka gane?
Na.
Dole za mu ƙara komawa gidan sarinyar nan.
Wannan shine abin da ya kamata.
In bai sabo wallahi sai mu dukan tsiya.
Maganar da yanda ba zai dole a ce ya daɗe shi wannan
kuma sa shi ma kuma sannan wannan gayan, wannan coordinator da me yake ji da muke takama yana son wannan hanci da kuɗin, ka gane? Ya kamata shi ma ne wata hanci tun da wuri, saboda gayan nan shi ma yana neman raina hankali.
Wannan shine abin da ya
kamata. Kawai shi masa zai na banza nawa fiye gama. Yanzu ka san me zai dan gara can kasa da akwai abin da zan karɓa in yaso sai ma dai dima da ai, ka gane ai.
Normal.
Allah. Wallahi in zan kin sai in kawo miki anko mu je tare. Sun fito anko? Wallahi sun fito da shi. Wallahi zan kawo miki da ki komai. In dai zaki. Wallahi.
Salma,
Kwana biyu.
Wallahi lafiya ƙalau. Ya makaranta?
Alhamdulillah. Kwana da biyu da baki shigo ba magana na ai an yi rikici.
Wallahi kin ga mun je biki ne Jos na ƙawan mamanmu. To kuma da muka je can wallahi na ɗan yi zazzaɓi kwana 2, shi yasa ba mu dawo da wuri ba. Wallahi shi yasa kika ga ma ban shigo makaranta ba wallahi sai.
Ni wallahi mu je mu zauna amma muka je aji kin sha labari.
Hey, see, come here. So how happen is it? Yeah, you the case. Ah, you bastard. Come on, bro. Kai. Wato kai makarantar baka jin magana ko? A makarantar na fahimci.
Allah ba.
Na fahimci wato kai ka zama da kunya. Ka ɗebo ƴan mata ka je ka ɗebo su ka dinga musu ƙarya. Bro, ga me wai me suna ne wannan gayan ya sani kuwa?
Kai baka san shi ba? Wannan shine Starboy kenan.
Idan ka ana Starboy aka Ambassador H Hip Mr. Biara on Super on Target alongside and Superstar and Somalia. Not like me that place. I hope you get it, you understand? So let me explain you. When I see you with that girl against, I think I will.
Gaskiya abin da wannan gayan yake mana ya fara isan mu gaskiya.
Ai sai mun kai shi kara wajen.
Gaskiya wannan gayan azalumi ne ma wallahi.
Kai shi kenan, amma abin da ya mana dan kansa.
Gaskiya ya zalunce ni wallahi.
Gaskiya ma abin da
Gaba ɗaya lissafin gaba ɗaya ba wani ma daɗi a cikinta gaba ɗaya.
Kawai kai da ka bari abubuwan kawai sai a sulu, kaga komai kawai ana dan wannan ne, ana dan yi a hankali kawai, amma gaskiya
Daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, ko abin gaba ɗaya ba wani daɗin jiwa na.
lokaci Lokaci zami ne, zami abubuwa ne, kai kawai ka bari Allah ya lokaci.
Ka kai kallo ta yarinyar.
Kai.
Kutumar uwa kai.
Kai wannan fa.
Kwana biyu ne na gabata shigo, amma ai yar makarantar nan ce sai tana na eh.
To ka san me zai Ka san me zai faru?
Amma kwana biyu bana ganin ta ne.
Ina tunanin wannan yarinyar kawai zan mai gurbin tare wanda so yarinyar na ga wallahi ta.
A'a, baka san wani abu ba.
Me?
Coordinator yana ta sanarwa cewa an hana soyayya a makarantar nan.
Allah wuri kuɗin kan mai Allah. Mu ya isa na soyayya ne.
Jiya ma fa sai da ya maimaita wannan kalmar.
Wa akan waye faɗa?
Magana yake akan kowa da kowa, kawai an hana soyayya a makarantar.
To ni wallahi bai isa ba. Kai san me za a yi? Ka bari a tashi. Ni zan gurin ta inda ta yadda ta amince da ni ba da ruwan da shi ya isa na soyayya a makaranta.
Kuma ba haka ne fa.
Kar larabu da shi da Allah.
Manta da lissafin shi kawai.
Kawai yanzu idan a tashi ka gane a ina kamata mu wani ɗinta. Mu idan a tashi.
Na gane, kaga tana bi ta jikin cafeteria.
A nan take bi.
A nan yawanci za ga tana zama. Normal ne
To ka gane kawai sun same ta kawai daga gaban gurin saboda munafukai, ka gane ai.
Wannan batu haka yake, saboda mai duk wani mai tunani ma dai lissafi ya kawar da shi.
Haka za a yi.
Shine kawai, ka gane kawai.
Mu je to.
Ƙara gurin gaya.
Faruk. Faruk.
Ah.
Na ta kiran ka tun ɗazu.
Wallahi Allah ina ta sauri zan shiga makaranta wallahi, saboda kin ga na Wallahi sai yanzu na shigo ne wallahi.
Sai yanzu ka shigo?
Na dai daɗe ne ban yi bacci ba jiya da daddare, na kai wajen 1:30 ban yi bacci ba.
To kai ko me yana ka bacci da wuri haka?
Na daɗe ne ina karatu har wajen ƙarfe 3 na dare ban kwanta ba.
Gaskiya dai ya kamata a ce ka dinga kwanciya da wuri, kaga da makaranta fa.
Gaskiya ne.
Ni ma yanzu can na ji na ɗan karɓo littafi na. Shine zan koma. Koma class.
Gaskiya ne.
Sai na hango ka kuma kana tafiya.
Na gode, na gode, na gode, na gode.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Da ce idan Allah, sunana Abdul Muhammad Ibrahim. A gaskiya tun da nake a makarantar nan daga cikin to na so samu ne da na samu gurbi a cikin zuciyar, zan wadata ki da farin ciki na har abada.
Sai gashi ka zo a lokacin da ba kowa a cikinta.
Amince kina fata yanzu kenan kin karɓa? To yanzu ba wata ko wani gwaji ko jarabawa wanda za a mun? Ana buƙatar wannan?
Zuciyar ta yi maka kuma ta karɓa.
To na gode sosai, amma ina fata ki riƙe min alƙawari, ni ma zan riƙe miki alƙawari.
In Allah ya yi.
Zan iya taka miki?
Eh, mu je, dama an tashi.
Na'am.
Da Allah dama ina so in tambaye ki, wai ina Fatima ne? Kwana biyu ba na ganin ta a makaranta.
Au Fatima?
Me ya faru?
Ai Fati an canza mata makaranta.
Yaushe?
Wallahi ni ma ban sani ba.
Sanadin so ne ya sa na mance kaina. A Sanadin so yanzu ban gane komai. A sanadin so, soyayya ta yi ɗaurin gwarmai, ya ke ban furen soyayya. Zo gare ni kare da ki juya. A kan kikin ga yanzu na shirya. Zan miki son ƙwarai da biyayya. Zan rayu da ke.
Na'am. Ah, Salama.
Me yake damun ka ka zo nan ka zauna ka yi shiru?
Wallahi Salama, ba abin da yake damuna Allah, kawai dai ina tunanin baya ne kawai.
Faruk kenan. Ko da yaro ka gaya wannan maganan ai ba zai yadda ba. Bare ni kuma da na san halayenka, ba yau nake zaune da kai ba.
Gaskiya ne kika faɗa, ke ma kin san dai ai ba zan yi miki ƙarya ba ko? Ya gaskiya ta kenan kawai na faɗa miki. Tsakanina da ke ai ba haka.
Amma duk wanda ya ganka ai ya ga damuwa a tattare da kai.
Gaskiya ne, to yanzu dai ya kike so a yi ba wannan ba.
Na maza ni can in dawo ne, in ba damuwa ka ɗan zo ka raka ni dan Allah.
Ok, to shike.
In ba za ka da an ba fa.
Ok, to shike.
Allah lafiya ƙalau Faruk, ya ka lafiya?
Wallahi lafiya lau wallahi. Ina kika shiga ne? Sai tun da sai neman ki nake. Abokin Abubakar a nan baya ba?
Wallahi ban gan shi ba, da yake kawai ne sa kaina ne na.
Na zo zan magana da shi.
Kai magana ai ba damu.
A gaban wannan gatan zan magana da shi.
A gaban nashi.
Dakata Salma.